بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan yini mai albarka. Wannan yini ina ga shine na 13 ko ga wannan wata na azumi, wata mai albarka, shekara ta 1443 hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam da garin Makkatul Mukarrama zuwa birnin Madinatul Munawwara, wanda ya daidai da 14 ga watan 4 shekara ta 2022 miladiya. Za mu ɗora karatun da muke gudanar da shi a wannan masallaci mai albarka, masallacin da ke ƙarƙashin makarantar Nurul Islam, wadda take cikin anguwan 'Yan Tukwane, cikin garin Kaduna State, Nigeria. Muna roƙo Allah Subhanahu wa ta'ala ya sa mu abin da za mu faɗa albarka, kuma ya sa ya zama na karɓaɓɓe gare shi. Wanda za mu yi kuskure, muna roƙonsa ya gafarta mana. Idan ba a mance ba, jiya mun tsaya ne faɗa Allah Subhanahu wa ta'ala a ƙarshen ayan ƙulu amanna billah. A yau za mu tashi insha Allah ta'ala fa in amanu bi mithli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Na karanta.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا، وإن تولوا فإنما هم في شقاق، فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم.
Na'am, ahsant. Allah Subhanahu wa ta'ala yake cewa fa in amanu bi mithli ma amantum bihi faqad ihtadaw, wa in tawallaw fa innama hum fi shiqaq, fasayakfikahum Allah wa huwa as-sami'ul alim. Allah Subhanahu wa ta'ala yake ce wa wato wannan ayan, kamar yadda malamai ma'abota ilimi suka yi bayani, Ubangiji ya yi bayanin ta ne a lokacin da yake ce ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wato idan lokacin da kai da mutanenka suka ce musu cewa amanna billah wa ma unzila ilaina wa ma unzila ila Ibrahim wa ma unzila ila Ibrahim wa Isma'ila wa Ishaqa Yaquba wal asbati wa ma utiya Musa wa Isa, ayan da muka karanta jiya, yayin da su musulmai suka masu raddi da wannan maganan, tunda Yahudawa da Nasara sun kasance suna ce masu wa qalu kunu hudan aw nasara tahtadu, abin da Yahudawa da Nasara wato Kiristoci suke cewa kenan. Sai Allah yake cewa kamar yadda muka yi bayani jiya, qulu amanna billah, yayin da Yahudawa ko Kiristoci suka ce ku shiga addinin mu, idan kun shiga addinin mu za ku samu shiriya, sai ko kuma su replying, wato sai ku ce masu amanna billah wa ma unzila ilaina wa ma unzila ila Ibrahim wa Isma'ila, har zuwa ƙarshen aya. To idan kun ce masu haka amma ba su karɓi ima, ba su shiga addinin musulunci ba, to wannan ya rage gare su. Amma idan kuma sun zo sun karɓi addinin musulunci, sun shiga musulunci, sun yadda da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sun yadda da risala da Alƙur'ani da ya zo da shi, to shi kenan fa in amanu bi mithli ma amantum bihi, wato shi yasa Allah ya matashiya da wannan gaba kenan. Idan yayin da kuka ce musu ku kun yi imani da Allah da abin da aka saukar ga Annabi da abin da aka saukar zuwa ga Annabi Ibrahim har zuwa ƙarshen ayan da muka karanta, idan sun yadda sun yi imani, fa in amanu bi mithli ma amantum bihi, idan su sun yadda sun yi imani da kwatankwacin abin da ku kuka yi imani da shi. Wato wannan kamar yadda al-Imam al-Qurtubi yayi bayani cewa bi mithli ma amantum bihi, wannan magana ne ake yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam da shi da mutanansa, wato al'ummansa. Idan su Yahudawa da Kiristoci wato sun yi imani da abin da ko kuka yi imani da shi, to faqad ihtadaw, haqiqa yanzu wato sun shiryu, wato suna kan shiriya.
Tunda idan sun bar Yahudancinsu, sun bar Kiristancinsu, sun dawo sun karɓi addinin Musulunci, kun ga ai faqad ihtadaw, yanzu wato suna akan shari'a kenan. Wa in tawallaw, amma kuma idan suka juya baya ba su karɓi addinin Musulunci ba, fa inna ma hum fi shiqaq, haqiqa su suna cikin saɓani. Arwaito daga Zaid ibn Aslam rahmatullahi ta'ala alai yake cewa abin da Allah yake nufi wa in tawallaw fa inna ma hum fi shiqaq, wato suna cikin saɓani mai tsanani wanda ba za su gushe ba cikin wannan sabanin wato har ranar tashin alqiyama. Wasu malamai ma'abota tafsiri suka ce fa inna ma hum fi shiqaq, lalle su suna cikin adawa, al'adawa fi ma bainahum. Wannan kuma kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya mana bayanin cewa Yahudawa sun kasu kashi ɗaya har zuwa gida 71, su kuma Nasara Kiristoci sun kasu zuwa kashi 72. Wannan al'umma su kuma za su kasu wato zuwa kashi 73, wato al'umma na Annabi Muhammad kenan sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amma wannan kashi 73 ɗin gabaki ɗayansu suna cikin wutan jahannama in banda kashi guda ɗaya, su ne wato wanda suka riƙe sunna na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, suka yi aiki da Alƙur'ani da sunna na Annabi. Ina fata ana tare da ni. To saboda haka sauran kashi 72 na wannan al'umma na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam su ne wanda suke kan bata, wato suke kan bid'a da kuma wato saɓani. Kuma abin ban mamaki, malamai ma'abuta ilimi suka ce idan ka cire kashi ɗaya cikin wato al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, sauran 72 ɗin wanda suke akan bata, to ba za su gushe ba suna cikin saɓani yasu yasu. Haka su ma Yahudawa wanda sun kasu gida 71 da Kiristoci sun kasu gida 72. Wannan kashe-kashen kada ku dinga tsammanin cewa wai muttahiduna, wato wai sun yi ittihadi ko kaɗan. Ai shine Allah yake ba mu labari can, tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta zalika bi annahum qaumun la yafqahun ko la ya'qilun. Ko ku su rabe-raben Yahudawa da Kiristoci za ku dinga tsammanin cewa su tsakaninsu suna son junansu ne, wato muttahiduna ne, wato sun yi ittihadi, sun yi ittifaqi da junansu, amma ba haka ba ne. Allah yake cewa tsakaninsu adawa ne mai tsanani, shine tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta dhalika bi annahum qaumun la ya'qilun kamathali alladhina min qablihim qariba dhaqu wabala amrihim wa lahum adhabun alim. To shi yasa wa in tawallaw fa inna ma hum fi shiqaq, idan suka juya baya ba su riƙi addinin Musulunci ba, ba za su wanzu ba, suna cikin saɓani. Wasu malamai ma'abota ilimi na tafsiri suka ce shiqaq a nan fa inna ma hum fi dalalin mubinin, wato suna cikin bata wanda yake mai tsanani. Sai ya kasance wannan gaba ta yi daidai da faɗin Allah subhanahu wataala wa inna zalimina lafi shiqaqin ba'id, ayar da ta zo can cikin suratul Hajji. To saboda haka Allah subhanahu wataala ya faɗakar da mu wato fa inna ma hum fi shiqaq, da ya ƙarshe fa sayakfikahumullah, lalle Allah subhanahu wataala zai wadatar da kai game da makirce makircen su da suke shirya maka da kulle kulle, tunda dama shi ma wa makaru wa makar Allah wallahu khairul makirin wala yahiqul makru sayyi'u illa bi ahli فهل ينظرون إلا سنة الأولين فلن تجد لسنة الله تبديلا ولن تجد لسنة الله تبديلا واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون أو آية ولا تكن في ضيق مما يمكرون. Shi makirci dama daga ƙarshe Allah subhanahu wataala yake cewa yana koma ma masu shi ne, wato duk wanda za su kasance al'adansu ko ɗabi'ansu ƙulla makirci ga bayan Allah, to daga ƙarshe shi wannan makircin zai koma a kansu ne. Ina fata ana tare da ni. Shine wala yahiqul makru sayyi'u illa bi ahlihi fa hal yanzuruna illa sunnatal awwalin. To fa sayakfikahumullah, makirce makircen da suke kulla maka ya Annabi, kada ka damu ko kaɗan, kada ka samu razana ko ka samu kasala a da'awan da kake yi. Wannan ya ƙara maka izza da ƙarfi cewa lalle Kalima Allah ita ce al'ulya, wa kalimatullahi hiya al'ulya, wallahu azizun hakim. Ina fata wadih, ana tare da ni. To saboda haka an samu hadisi wanda al-Imam al-Hakim ya fidda, mai sun raunana hadisin, wasu kuma sun inganta shi saboda shawahid, cewa wannan gaba na wannan ayan, fasa yakfikahumullah, lokacin da aka zo kashe babban sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Uthman bin Affan, kuma al-Imam adh-Dhahabi ya kawo Siyar A'lam an-Nubala, kamar yadda mun taɓa wannan bayanin a cikin wannan masallaci, cewa Uthman bin Affan ya kasance mutum ne bawan Allah, mai tsananin karatun Alkur'ani mai girma, mai tsananin ƙiyamun laili, wato sallan dare. Ana nan ana nan, wataran sai Uthman bin Affan yayi mafalki cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce, "Gobe zaka sha ruwa tare da mu, gobe zaka sha ruwa tare da mu." Uthman bin Affan yana tashi, bai yi wata wata ba, sai ya tashi da azumi. Yana tashi da azumi bayan la'asar, dab da shan ruwa, wato magrib, sai ya ɗau Alƙur'ani yana karantawa. Da ya ɗau Alƙur'ani yana karantawa, kawai sai ya ji mutane sun faran masa, suna faran masa, ba su yi wata wata ba sai suka kashe shi. Adadin waɗanda suka kashe shi, wasu malamai suka ce mutum 10 ne, wasu suka ce mutum 30, wasu suka ce mutum 40, da dai sauran zantuttuka, kamar yadda al-Imam Zahabi ya kawo a cikin Siyar A'lamin Nubala. A lokacin da suka kashe Uthman bin Affan, lokacin yana karatun Alkur'ani, kamar yadda wannan hadisin ya zo cikin al-Imam al-Hakim ya fidda a cikin littafinsa, cewa ya buɗe wannan shafin da muke kan karanta shi a tafsirinmu na yau da jiya, yana karatun wannan shafin suka kashe shi. Kuma jinin Uthman bin Affan ya tsaya ne a wannan gaba da muke fassarawa, fasa yakfikahumullah, nan jininsa ya tsaya, wato a lokacin da suka kashe shi. Wasu malamai suka ce jinin ya tsaya ne wallahu ya'simuka minan nas inna Allaha la yahdi al kafirin, wato can cikin Suratul Ma'ida. Amma dai sun fi rinjayar da wannan riwayar da ta zo akan cewa wannan shafin ne Uthman bin Affan yake karantawa. To kuma tun wannan lokacin har yau, wato duniya bata ƙara zama lafiya ba, musamman ƙasan da yake, wato Iraki, Basra da Kufa, kullun tashin hankali ne. Shi yasa malamai ma'abuta ilimi suka ce waɗannan waɗanda suka kashe Uthman bin Affan, cewa ya tabbata cewa Allah subhanahu wataala ya mai da su mahaukata, gabaki ɗaya sun zama mahaukata. Wannan kuma haka al'amarin yake, wato taɓa bawan Allah ko bayan Allah, wannan kaɗai yana jama duniya fitina gabaki ɗayanta. Su kuma wannan wanda za su aikata wannan ta'addancin ba za su taɓa zama lafiya ba har su mutu, ba za su taɓa samun kwanciyar hankali na zuci ba, kuma da yalwata da albarka a rayuwa ba za su taɓa samu ba har ƙarshen rayuwarsu. Shi yasa waɗannan mutanen da suka kashe wato Uthman bin Affan, wato ba su ƙara samun kwanciyar hankali ba, da ƙarshe ma an mai da su mahaukata. Shi yasa Uthman bin Affan ya kasance mutum ne mai yawaita karatun Alkur'ani mai girma, wanda idan azumin Ramadan azumi ya shiga, wato kullum Uthman bin Affan sai ya sauke Alkur'ani mai girma kullum. Idan za a yi azumi kwana 29, sai ya kasance yana da sauka 29 kenan. In za a yi azumi kwana 30, yana da sauka guda nawa? Sauka 30. Wasu yana yin su a cikin sallah, wasu kuma a wajen sallah. Shi yasa Hassan bin Thabit ya ishara haka: dahu bi ashmata unwan sujudi bihi yaqta'u al-layl qur'anan wa tasbihan. Wato sun yi layya da wannan bawan Allah makarancin Alqur'ani mai girma, wanda yake raya dare yana karatu Alqur'ani yana sallah. To sannan daga cikin falalan Uthman bin Affan, yana cikin ashara mubasharuna bil janna, wato waɗanda aka musu bishara da aljanna tun a rayuwarsa na duniya. Sannan bayan haka kuma Usman bin Affan yana cikin wanda suke yi Alƙur'ani hidima. Wannan Ƙur'anin da ke gabanmu, wannan rubutun da kuke gani, wato rubutu ne na Usman bin Affan. Shine wanda ya kawwana, ya sanya wannan kwamitin, wato lajina, wanda Zaid bin Thabit ya shugabanci wannan lajina, suka rubuta Alƙur'ani mai girma da wannan tsarin da muke gani, wanda kuma Usman bin Affan ya rubuta shi da wannan tsarin, wanda yana containing, ya tattaro Gabaki ɗaya alqira'atul ashr almutawatira tare da riwayat guda 20. Shi yasa idan ka buɗe alqur'ani zaka ga bangon alqur'ani ana rubuta ar-rasmul mushaf al-uthmani, ar-rasmul al-mushaf al-uthmani. Duk qur'anin da ka buɗe zaka ga wato a bayansa ana rubuta haka. Dalilin da yasa ake rubuta haka kenan, saboda wannan juhud ne na wannan wato sahabi na Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, khalifa na uku wato bayan Abubakar as-Siddiq da Umar bin Khattab, shine khalifa Uthman bin Affan, wanda 'yan Shi'a saboda bata da jahilci da kafirci yana ɗaya daga cikin sahabban da suke zagin sa, wanda kullun sai sun tsine ma Uthman bin Affan la'anatullahi ta'ala alaihim. Allah ya tsine masu ko kuma ya shiryar da su idan masu shirya ne, idan ma masu shirya ba ne Allah ya waje-waje da su ya tsine masu albarka. To saboda haka Allah subhanahu wataala yake cewa huwa samiul alim, kuma lalle shi mai ji ne Allah, kuma alim sannan masani ne. Kun ga wasu za su ce me yasa Allah subhanahu wataala bai tuke da cewa huwal azizul Hakim ba, wato shine mabuwayi. Dalilin da yasa Allah subhanahu wataala ya tuke da shine mai ji shine mai gani, saboda makirce makircen da suke kullawa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda har daga ƙarshe yasa yayi hijira, yayi rihla, ya bar Makkatul Mukarrama ya tafi ina? Ya tafi Madinatul Munawwara, saboda wato ababe da ya ta fuskanta a cikin Makkatul Mukarrama. To Allah shine mai jin waɗannan makirce makircen, kuma shine mai ganin ababe wato da suke kullawa na makirci ga annabi mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To wannan fasa yakfikahumullah, sinun a nan wato litanfis ne a larabci. Idan aka ce sinun litanfis, ita tana fa'idantar da abubuwa guda biyu. Na farko, tabbatuwan faruwan abu, sannan kuma a cikin lokaci, fi aqrabi waqtin, wato a cikin kusancin lokaci, wato wannan al'amarin zai faru. Da Allah yake cewa fasa yakfikahumullah, lalle Allah shi zai tsare ka, zai baka kariya, zai wadatar da kai, wato tabbas haka din zai faru, kamar yadda Allah ya ce wallahu ya'simuka minan nas, kuma cikin kankanin lokaci. Sabanin saufa, idan aka ce aka zo da saufa, yana nuna cewa al'amarin nan zai faru, amma wato ba cikin kankanin lokaci ba, kila sai bayan wani lokaci mai tsawo. Shine bambancin saufa da kuma sinun litanfis, kamar a nan fasakfikahumullah wa huwa samiul alim. Malamai ma'abuta ilimi sun fidda fa'idodi ƙarƙashin wannan aya da muka karanta. Kaɗan daga ciki shine wato wannan yana nuna cewa Yahudawa ba sa zama wato masu imani ko musulmai sai idan sun yi imani da kwatankwacin abin da wato Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya imani da shi, da shi da sahabbansa, wato da al'ummansa gabaki ɗaya. Shi yasa a nan fa in amanu bi mithli ma amantum bihi, malamai ma abota tafsiri suka yi saɓani. Zancen farko suka ce mithl a nan wato za'ida ce. Asalin zancen fa in amanu ma amantum bihi, wato faqad ihtadaw, idan sun yi imani da abin da ku kuka yi imani da shi, wato sun yi imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, sun yi imani da Alqur'ani, sun yi imani da annabawa gabaki ɗaya, ba su ce za su yi imani da wasu su bar wasu ba, sun imani da alqadr, sun imani da cewa akwai tashin alkiyama, sun imani da cewa akwai alhisabi, wato sun yi cikakken imani kamar yadda sahabbai suka yi, to lalle yanzu ne suka samu shiriya. Wasu malamai suka ce ba'un ɗin ita ce za'ida, wato fa in amanu mithla ma amantum bihi faqad ihtadaw, idan sun yi imani kwatankwacin imanin ku, to yanzu ne suka zamana masu imani, suka zamana masu shiriya. Shi yasa aka rawaito daga Abdullahi ibn Abbas, habru hadhihi al-umma ko hibru ko hubru hadhihi al-umma, kalma ce musallatha. A larabci akwai kalimatul musallatha, ana cewa hibru ko hubru ko habru, duk wannan mutum ya faɗa ba za a ce yayi kuskure ba. Kamar kalmar dalala, idan ka ce dalala ko dilala ko dulala, wannan duka wato ba kuskure ba ne. Kamar kalmar usbu'in, kalmar usbu'in ta zo da larabci wajen guda tara, wanda duk wanda mutum ya yi ba za a ce ya yi kuskure ba. Za ka yi ma iya ba'un kasra ko damma ko fataha, haka ba'un ɗin za ka iya mata fataha ko damma.
Ko kasra ko fata, haka ainun ɗin. Kaga zaka iya cewa usbu'in ko isbi'in ko asbu'in ko asbi'in ko asbu'in, haka ita ma ainun ɗin. Wato akwai yarurruka guda tara a kalmar usbu'i, kuma duk wanda mutum ya yi amfani da shi, wato ba za a ce yayi mai ba, yayi kuskure ba. To shi yasa Abdullahi ibn Abbas shi abin da ya rinjayar, kamar yadda ya tabbata a tafsirin Jami'ul Bayan na al-Imam Ibn Jarir at-Tabari, shine Ibn Abbas yana ganin cewa a ƙira'a tasa da aka ruwaito shaza, fa in amanu billadhi amantum bihi faqad ihtadaw, haka aka rawaito wannan qira'a shaza daga Abdullahi ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhu. Wato idan kun yi imani da abin da su suka yi imani, to faqad ihtadaw, haƙiƙa yanzu wato kuna cikin shiriya. Fa'ida na biyu da malamai suka fidda ƙarƙashin wannan aya shine wato duk wanda ya juya wa shari'a Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam baya, to lalle shi wato yana cikin bata da kafirci. Kuma waɗannan tawagan mutanen ba za su taɓa samun ittifaqi ba da gamsuwa tsakaninsu da soyayya tsakaninsu. Za kuwa kullum suna yakan junansu ne. Shi yasa Allah yake cewa wa in tawallaw fa inna ma hum fi shiqaq fa sayakfikahum Allah wa huwa as-sami'ul alim. Fa'ida na uku da malamai suka fidda shine duk wanda ya saba ma wato shari'a na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, to wannan yana cikin bata da kafirci. Fa'ida na huɗu da malamai suka fidda ƙarƙashin wannan ayan shine wato Ahlul kitabi ba za su gushe ba, wato suna masu wato abin nan samun saɓani yasu yasu, sannan kuma da musulmai. Kuma wannan shine abin da ke faruwa a yau. Kullun Yahudawa burinsu shine su gama da musulmai, wato su hallakar da musulmai, su yaƙi musulmai, su karkashe musulmai. Su ma musulmai burinsu shine su yaƙi kafirai, su gama da kafirai, wato su karkashe kafirai ga baki ɗaya. Shi yasa hadisi ya tabbata na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda ya zo cikin Sahihul Bukhari, hadisin Abu Huraira, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa la taqumu as-sa'a hatta yuqatila al-muslimuna al-yahud. Wato a tashin alkiyama ba zai zo ba har sai musulmai sun yaƙi Yahudawa da Kiristoci baki ɗaya. Fayaqtuluhumul muslimun, sai musulmai su yi waje-waje da su, su kashe su, hatta yaktibi al-yahudu min wara'i al-hajar wa shajar, har a samu wasu Yahudawa ko ba Yahudi wanda zai boyu a bayan dutse ko bishiya. Fa yaqulu al-hajar aw shajar: ya muslim, ya abdal, ya muslim, ya abdal, hadha al-yahudi khalfi, fa fata'al faqtuluhu. Sai wannan bishiyan ko dutsen zai kira wato musulmai su ci, ya ce masu wannan ba Yahudi ne yake bayana, ka zo ka kashe shi. To wannan da yake nuna cewa wato insha Allah ta'ala ƙarshen zamani wato za a gwabza yaƙi tsakanin musulmai da Yahudawa da Kiristoci, kuma musulmai su ne za su ci galaba, kamar yadda ya faru dama. Yaƙin da ya faru tsakanin Kiristoci da musulmai da Yahudawa ba shi ba ne karan farko, tunda musulmai sun yaƙi wato Kiristoci a Rumawa. Sannan kuma maza Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam lokacin da ya zo Madinatul Munawwara ya samu Yahudawa da suke makwabtakan abin nan Madina, Banu Nadir da Banu Quraiza da Banu Qainuqa, wanda a lokacin ya yi alkawari da su, suka warware alkawari. Da ya ƙarshe dai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya yaƙe su har kuma ya fidda su daga Madinatul Munawwara, wanda da ya ƙarshe har ya yi fatuhu Khaybara, yaƙin Khaybara, kuma ya samu nasara, wanda har sahabbai suke cewa ba mu taɓa ci mun koshi ba sai bayan an yi me, wato an yi yaƙin Khaybara. Fa'ida na gaba da malamai suka fi da ƙarƙashin wato waɗannan ayoyi shine, ko wannan aya da muka karanta, shine Allah subhanahu wataala yayi alƙawarin zai baiwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kariya. Wato yayi alƙawari zai bashi kariya, cewa babu wanda zai iya kashe shi, kamar yadda ya ce wallahu ya'simuka minan nas inna Allaha la yahdi al-qawmal kafirin. Da wannan ayan da muka karanta, fa sayakfikahumullah. Fa'ida na gaba da malamai suka fidda shine wato dukan wani wanda zai yi da'awa, wato zai haɗu da jarabawa kala-kala. Wani zai zo ya zage ka, wani ya yaƙe ka, wani ya yi waje-waje da kai.
Wani ya faɗa ma baƙaƙen maganganu, wani kuma ya soka, wani ya yabe ka, wani ya nuna cewa yana son ka, yana tare da kai. To gabaki ɗaya abin da ya kamata mai da'awa ya yi shine haƙuri, kuma ya yi tauhidi cewa babu abin da zai same shi in ba abin da Allah subhanahu wataala wato ya rubuto masa ba. Shine wato haqqut tawakkul kenan, kamar yadda Luqman rahmatullahi ta'ala alayhi yayi ma ɗansa wato wasici: ya banayya aqimis salata wa amur bil ma'rufi wanha 'anil munkari wasbir ala ma asabaka inna dhalika من عزم الأمور ولا تصعر خدك للناس ولا تمشي في الأرض مرحا إن الله لا يحب كل مختال فخور. Na'am, karanta.
صبغة الله ومن أحسن من الله صبغة ونحن له عابدون.
Na'am, Allah subhanahu wata'ala yake cewa sibghatallah. Ya tabbata daga al-Imam al-Kisa'i rahmatullahi ta'ala alai yana kaddara ittabi'u sibghatallah, wato wannan sibga nan maf'ulun ne wanda an share fi'il da fa'il nasa, kamar yadda muke bayani jiya. Ka'ida na Larabci yana halarsa a yi haka din, a share maf'ulun, a share fi'il da fa'il a bar maf'ulun bihi, ko a share mubtada a bar khabar, ko a share khabar a bar mubtada, kamar yadda Ibnu Malik ya ishara haka: wa hath ma yu'lamu jaizun kama taqulu zaidun ba'da man indakuma wa fi jawabi kayfa zaidun qul danif fa zaidun ustughniya anhu idh urif. To saboda ka sibghatallah, wato ku lazimci ko ku bi addinin Allah subhanahu wataala. Asalin sibga shine rini, kuma dalilin da yasa Allah subhanahu wataala ya amfani da kalmar rini a nan shine ya tabbata kamar yadda al-Imam al-Qurtubi rahmatullahi ta'ala alai ya kawo a cikin tafsirinsa al-Jami' li Ahkam al-Qur'an al-Karim, shine wato Yahudawa da Kiristoci sun kasance suna da wani ruwa na rini. Wannan ruwan na rini wai mai tsarki ne a wurinsu, wanda in dai aka haifi yaro tun yana ɗan ƙarami ake yi masa wanka da shi. Wannan dukan Yahudawa suna da wannan ruwan, ruwa mai tsarki suke kiransa, ruwa mai tsarki. Da Kiristoci su ma suna da wannan ruwan, wanda idan an haifi yaro wato sai a yi masa wanka, sai su yi mai wanka da wannan ruwan, wanda idan sun yi masa wanka da wannan ruwan, to duk yanda za ta kai ta kawo ba zai bar addinin Yahudanci ba, ko ba zai bar addinin wato Nasara ba, Kiristoci. To shi yasa sai Allah subhanahu wataala da ya tashi musu raddi sai ya ce ƙarya kuke yi, wannan ruwan da kuka canfa shi kuna cewa ruwa ne mai tsarki wanda kuna yi ma 'ya'yanku wanka da shi, cewa in dai an yi masu wanka da shi to ba za su bar addinin Yahudanci ba ko Kiristanci ko da sun yi girma. To wannan wato ƙarya ne. Wato sibagatallah, addinin Allah, rinin Allah shine addini, babu wani addini in ba addinin Allah subhanahu wataala ba, kamar yadda ya bayani haka can cikin suratu Ali Imran, inna ad-dina inda Allah al-Islam. Haka Allah subhanahu wataala ya ƙara bayanin wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Haka ya bayani a cikin suratul Ma'ida, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan, wato addinin da za ku bi shi. Haka yayi bayani can cikin suratul Rum, fitratallahi allati fatara an-nasa 'alayha la tabdila li khalqillah dhalika ad-dinul qayyim walakinna akthara an-nasi la ya'lamun. Wato wannan addinin na musulunci shine addinin da Allah subhanahu wataala ya halicci dukkan mutane wato akai. Shi yasa hatta Yahudawa da Kiristoci dukkan su wato ana haifansu suna ƙanana da addinin musulunci, amma iyayensu, kamar yadda ya tabbata a hadithin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai iyayensu su mai da su Yahudawa ko kuma su mai da su wato Kiristoci. Shine sibagatallah, addinin Allah dai shine addinin musulunci, kuma ku lizimci wannan addinin. Wa man ahsanu min Allah sibga, babu wani wanda ya kyawun addini kamar Allah subhanahu wataala. Shi yasa al-Allama Sheikh Muhammad bin Salih al-Uthaymeen a tafsirinsa yake bayanin cewa man a nan abin da yafi dacewa a fassara ta da annafi, wato nafiya. Wa man ahsanu min Allah sibgha, babu wani addini mai kyawu kamar addinin Allah subhanahu wataala. Dukkan sauran addinai koma bayan addinin Allah subhanahu wataala wato bata ne, wato sakarci ne ko shirme ne, amma addinin Allah shine addini.
Kamar yadda wato muka karanta ayoyin da muka ambace su yanzu. Sannan wa nahnu lahu abidun, kuma ga Allah subhanahu wataala ne kawai wato muke tsantsance bauta. Mun yi bayanin cewa dalilin da Allah subhanahu wataala yake kawo waɗannan jimloli a wannan siga, fa'idodi guda biyu. Ta ɓangaren lafazi shine alfawasil, domin ya kasance wato jerin ayoyin sun yi kamanceceniya da junansu. Wannan ilmul fawasil ilmi ne mai zaman kansa a fage na ulumul qur'an, wato fage na ilimin alqur'ani mai girma. Idan aka ce ilmul fawasil, wato shine ilimi na gane ƙarshen ayoyi, wanda a faculty na alkur'ani mai girma, wato a jami'o'i da kuma wanda suke baiwa ilimin alkur'ani muhimmanci suna karantan shi. Kamar yadda akwai ilimi na addul ayi, akwai ilimi na ilmin rasmi, wato rubutun alkur'ani mai girma, haka akwai ilmul fawasil. Ilmul fawasil shine ake kiransa addu ayil qur'ani karim, wanda an yi rubuce-rubuce. Al-Imam Shatibi yana da littafi Nazimatu Zuhur fi Addi Ayil Qur'ani Karim, kamar yadda yake da Uqaila Atrabil Qasaid akan ilmin rasmi, wato rubutun Alqur'ani mai girma. Haka babban malami Al-Allama Sheikh Abdul Fatah Al-Qadi mai littafin Al-Wafi fi sharh matn Shatibiyya, shi ma yana da littafi akan ilmul fawasil, wato Fara'idul Hisan. Bayan ya rubuta baitocin akan wato addu ayil Qur'anil Karim, sannan kuma yayi ma wato baitocin sharhi da kansa. Littafi ne mai kyau, yana cikin littafan da na yi malaman da suke ƙarƙashin Hay'atul Ighatha daura, wato shekarun da suka gabata. Wato littafi ne mai kyau, kowane ɗalibin ilimi ya gamata ya karanta shi sosai. To saboda haka a wannan fa'ida na farko kenan, wato kawo fawasi. Wato shi yasa Allah subhanahu wataala ya kawo wa nahnu lahu abidun a wannan sigan, wato saboda wato sanin fawasil na al-ayat. Fa'ida na biyu da malamai suka fidda ƙarƙashin wannan shine al-hasr, wato tsantsance bauta ga Allah subhanahu wataala. Ga Allah ne kacal muke bauta masa, kuma muke tsantsance bauta da shi, kuma muke ikhlasi wato wajen bautan Allah subhanahu wataala. Sai kasance wannan yayi daidai da iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shi yasa Allah bai ce na'budu iyyaka ba da nasta'inu iyyaka. Ina fata an gane. Na taba ba da kissan wannan gaba na aya, abin da ya faru da su gwani ka shahara, ina ga satuttukan da suka gabata ko farkon wato tafsiri na wannan shekara. To saboda haka wannan zamiri wa nahnu lahu abidun, wato Allah subhanahu wataala yayi amfani da shi saboda ya nuna cewa babu wanda ya cancanta a bauta masa in ba shi ba. To menene ibada? Shi an aka ce ibada shine wato imtithal ta'abbud lillahi azza wa jalla bi imtithal awamirillah azza wa jalla mahabbatan lahu, sannan washinabi annawahihi ta'ziman lahu, sannan san da siffantuwa kuma da siffa din na al'ubudiyya din. Wannan ita ce ta'arifi, wato ita ce al'ibada, ko kuma ismun jami'un li kulli ma yuhibbu Allah wa yardahu min al-aqwal wal a'mal adh-dhahira wal batina, kamar yadda malamai na aqida suke kawowa. Wato tsantsanci bauta wato ga Allah subhanahu wataala, abubuwan da yayi umarni a aikata su mutum ya aikata su, wanda kuma yayi umarni a yayi hani daga aikata su mutum ya hannu daga aikata su, saboda girmama shi da kuma san Allah subhanahu wataala. Kuma mutum ya dinga jin a zuciyarsa shin shi bawan Allah ne, wato an halicce shi domin bauta ne, shi bawan Allah ne. Kamar yadda Allah cewa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, wato ni ban halicci mutum da aljannai ba sai don su bauta mana. Haka Allah mani, haka Allah subhanahu wataala yake cewa. Saboda haka babu wani abu da mutum zai yi a duniya wato ya samu tsira in ba bautan Allah subhanahu wataala ba, kuma ya tsantsanci Allah da bauta da ikhlasi da yi domin Allah subhanahu wataala da tsantsance shi da bauta. Wanda wannan shine dandana ko shanshana na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wato ɗabi'arsa, wanda Annabi Muhammad ya kasance babu abin da yake jin daɗi, yake samun kwanciyar hankali da natsuwa a zuciyarsa kamar ibada. Kamar yadda ya bayani a hadisi da dama, wato idan yana cikin sallah Annabi yake cewa ju'ilat qurratu aini fi salah, wato samun daɗi, Na zuciya da sanyin zuciya da kuma natsuwan zuciya an sanya man shi a cikin mai ibada, wato sallah. To saboda haka ya gamata wato ya ƴan uwa, wato mu dinga wato baiwa ibada kulawa sosai. Wato babu abin da mutum zai aikata wato ya samu tsira duniya da lahira in ba wato bautan Allah subhanahu wataala ba. Kuma bautan nan ba mutum ba zai yi ta da son zuciya ba. Dole ne mutum zai bauta yanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam yayi bayani: "Fastaqim kama umirta wala tattabi ahwa'ahum." Haka manzo Allah ke cewa: "Sallu kama ra'aytumuni usalli." Saboda haka hatta ita sallah, mutum ba zai aikata sallah ba face yanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya umarni a aikata ta. Idan ba haka ba, to sallar mutum za ta kasance ba karɓaɓɓiya ba ce. Shi yasa Annabi yake cewa: "Sallu kama ra'aytumuni usalli." Kuma malamai ma'abuta ilimi suka rubuta sifatu salatin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Daga cikin waɗanda suka rubuta sifatu salatin Nabi akwai babban malami na hadisi al-muhaddas Sheikh Nasiruddin Albani, da babban malami mufti na Saudiya wato Sheikh Abdulaziz bin Baz, da kuma malamai mu'asirun da Sheikh Muhammad bin Siddiq al-Munshawi, da wani babban malamin mu na ƙasar Sudan, Sheikh Muhaddith wato Sheikh Sadiq rahmatullahi ta'ala alal jami. Waɗannan littattafai kowane mutum musulmai ya gamata ya mallake su, wato za su koya masa sanin yanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya yi ibada, ya yi sallah, kuma ya umarni a dinga aikata sallah. Shi yasa da dama daga cikin sahabbai, ire-iren su Abu Huraira da sauransu, suke cewa za ka ga mutum ƙila yana gudanar da sallah shekara 50, amma ba a taɓa mai ba karɓan sallansa ba, saboda baya yin sallah yanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya koyar. To kuma dukkan wata ibada da mutum zai yi, idan bai yi ta ƙarƙashin koyarwa Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wa sallam, kuma bai gina ta akan ikhlasi ba, yi domin Allah subhanahu wataala, to ibadansa wato an maida masa ita. Wato Allah subhanahu wataala baya son wannan ibadan, ba za a karɓe ta ba. Shi yasa ya tabbata a hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam: "Man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun." Wa fi riwayatin: "Man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun." To saboda haka dukkan ibadu ba sa zama karɓaɓɓu face an gina su ƙarƙashin wato ababe guda biyu, wato koyarwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sannan kuma an yi su domin Allah subhanahu wa ta'ala, ba don riya ba, wato domin jiyarwa ko kuma a yabi mutum. Ƙarƙashin wannan ne malamai ma'abuta ilimi suka fidda fa'idodi ƙarƙashin wannan aya da muka karanta. Kaɗan daga ciki shine wajabcin wato riko da addinin Musulunci, shine kuma addini a wajen Allah subhanahu wataala, kamar yadda muka yi bayani haka ayoyi da dama. Sannan fa'ida na biyu shine wato dukkan wato sauran addinai, wato saɓanin addinin Musulunci, wato dukkan su addinai ne waɗanda suke addinai na kafirci. Addinin Musulunci shine kawai wato addini. Shi yasa Allah subhanahu wataala yake cewa: "Wa man ahsanu min Allah sibgha wa nahnu lahu abidun." Fa'ida na uku da malamai suka fidda ƙarƙashin wannan ayan shine wajabcin yin ibada domin Allah subhanahu wataala. Wama umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din hunafa wa yuqimu as-salata wa yutu az-zakata innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Fa'ida na huɗu da malamai suka fidda ƙarƙashin wannan ayan shine wujubul iktisal liman arada dukhul al-islam, a wato wajabcin yin wanka ga wanda ya shiga addinin Musulunci. Saboda nan sibghatallah, wato kulzumci addinin Allah, wasu malamai ma'abota tafsiri sun fasara wannan gaba shine kulzumci wato addinin Allah, wato rinin Allah. Rini, idan aka ce rini, shine abin da ake yi ma mutum wanka da shi. Wato addinin Musulunci, idan mutum ya shiga addinin Musulunci ko yana cikin addinin Musulunci, kaman ya yi wanka ne da kalma ta tauhidi, wanda wato ya tsarkaka tsarki kenan. To shi yasa wasu malamai ire-iren su al-Imam al-Qurtubi wato suka yi isharan wannan fa'idan ƙarƙashin wannan gaba na wannan aya. Kuma dama abin da ya tabbata yake rajihi a wajen malamai ma'abota ilimi shine dukkan wanda ya musulunta, idan mutum ya bar kafirci ya dawo ya riƙe addinin Musulunci, ya shiga Musulunci, to wankan tsarki wajibi ne a gare sa.
Kuma dalilai sun zo da dama wanda suke nuna haka. Daga ciki hadithin da ya zo cikin Sahihu Muslim da Musnad na al-Imam Ahmad da sauran littafan hadithain hadithai, shine hadithin Thumamatu ibn Uthal. Thumama ibn Uthal, lokacin da ya zo wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya karɓi addinin musulunci, lokacin Annabi Muhammad ya salawatullahi wa salamu alaihi ya umarce shi ya je yayi wanka na tsarki. Bayan ya yi wanka na tsarki kuma ya sallah raka'a biyu, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa: "Hasuna islamu sahibikum", wato lalle addinin dan uwanku wato yayi kyawu yanzu, wato yayi kyawu sosai, wato ya karɓi musulunci kuma ya aikata abin da ya cancanta ya aikata, shine Thumama ibn Uthal. Sannan haka sahabi na gaba shine Qais ibn Asim, kamar yadda ya tabbata hadithin da ya zo cikin Sunan An-Nasa'i, wato Al-Mujtaba na al-Imam An-Nasa'i, lokacin da ya karɓi musulunci yayi wanka wato na tsarki. Saboda haka da wannan ne a malamai ma'abuta ilimi suke cewa duk wanda ya karɓi addinin musulunci, to lalle bayan ya yi kalmar shahada, abin da yake na gaba gare shi shine wato zai yi wanka na tsarki, sai ya kasance duk wannan dauɗan da ke jikinsa na kafirci wato ya fita daga wannan dauɗa kenan. Za mu tsaya nan saboda yanayin lokaci, ina da ɗan uzuri. Insha Allah ta'ala, idan Allah ya kai mu gobe, za mu ɗora daga inda muka tsaya. Gobe ma za mu tashi ƙarfe 5. Zan yi ƙoƙari in yi sallah na la'asar a nan insha Allah, yadda za mu samu kusan awa 1 kenan muna karatu insha Allah. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sa mu abin da muka faɗa albarka, kuma ya sa ya zama na karɓaɓɓe gare shi. Wannan muka yi kuskure, muna roƙonsa ya gafarta mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Fasubhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.